To masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin shirinmu na noma da kiwo, wadda har kullum muka karɓi bakuncin waɗanda suke ba da gudunmawa a cikin wannan harkoki na noma na duke tsohon sana'a. Wadda a daidai wannan lokaci kuwa, masu sauraro, kowa ya sani ana dawo da amfani gida, kuma ga damuna ta tafi, ga kuma amfani ya nuna. A wannan zango mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin masu ba da shawari kuma da harkokin noma da kiwo a nan arewa maso gabashin Najeriya a cikin jihar Gombe. Alhaji, barka da wannan lokaci.
Barka da haka.
To mai sauraro da ya san sunan wanda muke tare da shi.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abbas Umar na Bingi, kuma manomi, kuma ciyaman na Bingi Farmers.
To ciyaman, a daidai wannan lokaci ba za mu tsawaita da bincike ko kuma wasu abubuwa da suke tafiya ba harkokin noma. Sanin kowa ne a yadda ƙasar mu ta kasance a buƙata ko kuma buƙatar da suke bibiyan harkokin noma. A hasashen da ake yi, abin da ake buƙata a samu a cikin kaso 100, an samu gurin kaso 70 ko 60 a harkokin noman bana, gani ga yadda manoma suka ƙaru. Amma sai dai abin da ake zargi ko kuma ganewa idanu ga waɗanda suke bibiyan manoma ɗin sai amfanin su ba tare da ya zo kasuwa ba ko kuma ya zo gida an killace shi, an ajiye, an raba, an ajiye wanda za a yi amfani da shi, ko kuma ya kai ga wanda ma za a cire a ɗan kyautatawa mutane, a ɗan musu ihsani. Wasu suka bibiyi cikin gonakai, sukan yi cinikin gonan a tsaye, ba amma an gama mata aiki ba, za a yi mata kuɗi a dawo da ita kasuwa. A ɓangaren ku na manoma, shin wannan abubuwa dai za su iya haifar da matsaloli ko za su iya haifar da ci gaba da ake gani a harkokin noma da ake ta kiran mutane su shiga noma? A naka na ɓangaren ku na manoma, wannan abu me zai haifar? Akwai ci gaba ne ko kuma akwai ci baya? Wani shawari za a ba wa manoma?
To, auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda nace, sunana Abbas Umar na Bingi, kuma lalle wannan abu da ka taɓo layi na ne, harkar noma. Shi na sani kuma shi na tashi. Game da tambayar ka, lalle tambayar ka mai muhimmanci ce. To sai dai amsa ta farko shine zan iya ce maka zamani. Na biyu, zan iya ce maka har kullum mu ƙasar nan muna tafiya, muna ci gaba, amma ci gaba mai haƙar rijiya ne. Manoma suna kaɗan shekarun baya, manoma sun ƙaru. To duka sai kasance kusan in ana ganin cewa a'a, bana manoma sun ƙaru ko kuma wata shekara manoma sun ƙaru fiye da baya, to duka muna maganar ci gaba mai haƙar rijiya. Idan na ce ci gaba mai haƙar rijiya, matsayin ka na ɗan jarida da duk wani Bahaushe da ke jina ya san abin da nake nufi. Abu na uku, kusan duk wannan abun ya tattara ya ta'allaka mun jibga wa gwamnati shi. Abin da ya sa muka jibga wa gwamnati shi na a bi manomi har gona a sai kayansa, wanda shi ne muke nufi hannu baka hannu ƙwarya kenan. Kana harvesting, kana girbi, mai siya yana kanka ko kuma ya bi ka gona ya siya, maimakon saɓanin shekarun baya da sai ya zo gida ka aje, ka gama tattara amfaninka, sai ka rinka ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Shi ma ba wai gaba ɗaya za ka kai kasuwa ba. Daman noman shi ne bankinka, kamar wanda yake ajiye kuɗi a banki ne. So ba wai in ka ajiye kuɗi a banki ka ce lokaci guda za ka zo ka fidda su ka yi mu'amala da su ba. A'a, akwai wa'adi da zai zo a shi kansa manomin nan, ka zo ɗaya bayan ɗaya, yau gobe ya kai buhu biyu kasuwa, ya ɗan yi wa iyalinsa aiki, ya ɗinkuna, ya ɗan yo cefane. Can bayan ba a rasa ba, ya sake ɗauko a wasu buhuna ya kai kasuwa. A hankali a hankali dai yana da target. Kafin wata damunar ta zo ta ishe shi da wasu buhuna. Daman tun da bai da wani abu, noman yake yi, ta ishe shi da wasu buhuna kuma da zai rinka saida a hankali kuma ya sake koma cikin gonar. To kaga shi ne abin da muka tashi muka ga iyaye da kakanni suna yi. Bayan an ciccire haƙƙin Allah, su zakka da sauransu, an ba wanda za a ba kyauta, wanda bai da shi an ba shi. To shi yasa kaga yunwa a lokacin akwai jahilci, amma yunwa ta yi ƙaranci. So daga lokacin da manomi ya zama hannu baka hannu ƙwarya, to dole yunwa ta tabbata a ƙasa. So kuma halin da muke ciki kenan.
To a naku na manoma, wanda za a ce a irin wannan abun ka iya zuwa ya dawo kuma ya zamanto an faɗa cikin wato rashin wadata.
A wani shawari ko kuma kira kuke da su ga manoma ɗin su yi haƙuri, kamar yadda aka sha wahala aka noma har aka kai ga girbi, kuma za a ɗure shi a buhu ya zama to an yi amfani da shi?
To, kamar da na faɗa maka, ɗan jarida, wato har kullum na maka wata magana baya, na ce maka dukkan matsalolin sun ta'allaka mun jibga gwamnati rashin shugabanci mai kyau a gwamnatance. A manoma, babu yadda za a ka samu manoma yanzu masu wannan yanayin wanda suke cikin wannan, akalla a kashi 100 za ka samu kashi 80 a wannan yanayin suke. Manoma bai wuce kashi 20 a cikin kashi 100 su ne Allah ya ba su arzikin da za su shiga damuna da ɗan jari su ɗan haɗa shi ma duk yadda ka kai ga jarinka sai ya ƙare a noman, sai ka ɗan yoranci. Amma da yake ka noma wasu amfanin gona da yawa da yawa, kafin wani ya zo wani ya zo sai ka biya wancan ɗin. To sauran da ya saura shi za a samu a kawo sto, a yi zakka, a yi waye da sauransu, har aje har da kai nan da wata 3 zuwa wata 5 ana mu'amala da shi. Amma kashi 80 ɗin da ra'a baka, babu maganar wai yanzu ka ce masa wai ya aje amfani. Ta ya zai aje amfani? Na farko, noman nan mafi yawanci an shiga ma da bashi ne, kamo can, kamo can, kamo can. Ka gama noman nan, kana abun nan an bi kasuwa, kana sai da buhun nan, bashi za ka biya. Abun da fa zai saura, kila sai ka yi sa'a ka samu buhu ɗaya zuwa biyu wanda za ka bar wa iyalinka. Gama wanda fa mai abun nan kenan. Wani kan gaba ɗaya zai tattare ya biya bashi, ɗan canjin da aka bashi ya zo nan haka haka, kwana 2 kuma ya koma hagu. To maganan wai a ka ba manomin wannan shawara, to wace shawara za ka bashi? Sai dai kawai ya za a ita gwamnati ta kula da cewa a noma yanzu a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ana noma maganar ci gaba mai haƙari ja kamar yadda na ce. Yanzu duk inda ka ga mutum yana ce maka ana noma, na samu buhu kaza, na samu buhu 100 ko na samu daman, duk irin wannan daga buhu 100 zuwa sama ba za ka sa shi lissafin cewa da za a bi shi gona a siya, zai yi wahala. Sai dai da yake akwai noman zamani na matasan yanzu wanda su daman wannan noman yau su ba bashi suke ciyowa, ko amfanin ko kayan noman ko kuma kuɗi, su je su shiga su yi wannan noman. To shi ba haka ba zai hana cewa yana harvest ba, yana girbi zai sai da dan ya biya wannan bashi. To mafi yawanci idan ka samu mai noman da wai har ya yi noma ya kawo amfani gida yanzu, har ya jira wata 1, wata 2, to ina tabbatar maka ba manoman yanzu ba ne za ka samu, manoma ne.
Wani hanya za a bi domin samun sauƙin wannan matsala?
Hanya ɗaya ce za a bi zuwa biyu. Duka ina faɗa maka cewa gwamnati take da hanya, ita ke da mafita wa talakan Najeriya, wa manomin Najeriya. Mafitan na hanya ta farko shine idan gwamnati za ta nemo ma manomi mafita, kuma ta san hanyoyin, ta san hanyoyin, ba wai bata sani ba. Abin da ya ta san hanyoyin, mafi yawancinsu su suka yi hijacking noman gaba ɗaya. Aka loda mutane bashuka, ake noma da bashi. Amma shi noma dama asalinsa bai kamata ma ka yi shi da bashi ba, in dai noma ne na gaskiya. Amma fita ɗaya ne shine yanzu gwamnati ta san cewa zamani abubuwa sun taɓarɓare a fannin noman nan, ya zama wajibi, ya zama dole. Wallahi idan ba fannin noman nan aka ba ƙarfi ba, wallahi ba mu san makoman Najeriya ba, musamman arewacin Najeriya ba mu san makomarta ba. Hanya ɗaya shine gwamnati ta fito da hanyoyi ko cooperatives cooperatives ko bankuna bankuna na wanda babu ruwa a ciki. Wannan musamman nan haɓaka noma ne, babu ruwa, kuma a sa masu gaskiya, a sa wanda duk abin da aka sa a bankin nan aka ce ga abin da za a yi da shi, a yi bi da shi, a tallafa wa ƙananan manoma. Kuma ya kasance bashin nan ba wai daga an yi girbi manomi zai biya shi ba, a'a, a bar shi ya ci damuna da shi, ya ci in mai noman rani ne ci rani da shi. Ya kasance kafin a ce dawo da wannan bashin sai ya kasance akalla watan 4 zuwa watan 5, watan 4 zuwa watan 5. Shi ma ba a ce dawo da shi gaba ɗaya ba, ƙila a ce masa shekara ɗaya ga abin da za ka dawo da shi bayan kayan girbi, bayan watan 4 ko watan 5. Kaga dab da za a shiga damuna kenan. So ya biya wani percentage, sai ya kasance wannan percentage sai ya sake shiga da shi damuna, ya sake shiga rani da shi. A watan 4 ko watan 5 sai ya sake dawo da wani percentage. Ya kasance akalla manomi ka bashi shekara 3, gwamnati ta ba manomi bashin da ba ruwa akalla shekara 3.
To amma ba A gwamnatin da ta gabata ta Alhaji Muhammadu Buhari, wadda za a ce an ba da wasu gudunmuwa a harkokin noma, amma mutane da yawa sai suka yi amfani da wannan damar suka karkata kuɗin ya koma wani ɓangare, wani sashi, kuma ba su yi amfani da shi a layin noma ba.
Kuma bashi mai ma'ana.
Kuma an kawo ƙungiyoyi da suka haɗa da irin su NECAS, RIFAN, ga sunan da dama da suka zo domin a su zamanto wakilai na gwamnati. Wasu an ba su kuɗin su ce ai kuɗin gwamnati ne kawai, ba ma za su yi noman ba.
To alhamdulillahi, Ai duka wannan tsarin da kake magana duka ni ma ina cikin da ni aka yi, kuma ina cikin wannan tsari. Amma abin da ke faruwa shine a ƙasa irin Najeriya, al'umma da Allah ya jarabce mu da su a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Lalle ɗan arewa yau duk abin da zaka zo ka miƙa masa, yau sai ya kasance yana juya ₦100, sai ka zo ka miƙa masa 200. Shi fa ya san hanyar da ya nemo ₦100 nan da wahala da zafi da gumi, to ya iya tattalin wannan ₦100. 200 ɗin da ka zo ka sauka masa dirin kawai ya ganta, to sai ya ce maka ai ta banza ce, shi ma cikin arzikinsa ne. Sai kaga ya je ya yi wani abun da maimakon ya tsaya inganta wannan ₦1 ta zama 300, ya inganta wannan abun, a'a, kawai sai ya ce maka ai wannan ta banza ce. To daga nan sai ta banzan ya kashe ta, wanda ya sha wahala ya nema ba sai ya neme ta ya rasa.
Sai ya fi babu.
Halinmu ne na ɗan arewa. To amma fa duk da haka ba abun da ya fi ƙarfin gyara, kuma ba abun da ya fi ƙarfin gwamnati. Ai program ɗin da Muhammadu Buhari ya yi, a shugaban ƙasa, ya ɗauko program mai kyau akan yadda noma zai ci gaba. To amma kar ka manta, ɗan arewa, musamman manomin arewa, musamman matasan da ake son a koyar da su wannan aiki na noma su shiga da jari da sauransu, fa an yi saurin yanke wannan mu'amala. Muna tunanin cewa wannan mu'amalar tashin farko akwai kurakurai. Mun sha faɗa, ga ɗan jarida nan ya sani, ni na sha faɗin cewa akwai kurakurai, ni ma ina cikin wanda suka yi kurakura. Na biyu, an yi an sake yi. Dama akalla ɗan Najeriya kafin ka juya masa ƙwaƙwalwa ko kuma ɗan arewa ka gano meye ne gaskiyar lamarin, akalla sai ka buga shi kamar misali sau uku. Idan ka yi sau uku nan, to shi kan shi jagoran da yake wannan aikin wanda har zai kai wa talakawa wannan abun, to shi kan ma'anan ne za ka rinka gano wane ne ya san noman, wane ne zai kamanta, wane ne ya san yadda za a yi noman. Ba kawai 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 wasu su yi hijacking din program daga sama ba, kawai su ce su manoma ne, alhali ba su da experience akan noma.
A tura wannan kuɗi.
Kawai a tura wannan kuɗi, kawai ka zo ka ce baka san noma, baka taɓa yin sa ba, kawai shi ke saka zo ka. To wannan abin da ya faru kenan akai mistake. To amma mun sha ba da shawara, ba yankewa ya kamata a yi ba, bari tun da an gano wancan, to still cikin wa'annan wa'anda aka gwada ɗin nan, ai akwai wa'anda suka yi suka kamanta. Wa'anda suka kamanta, ba za a ce wai an yi 100% ba. Akalla dan Najeriya a cikin aiki mai kyau ya maka kashi 30, kaga 70 ba kyau ko? To in ka jawo shi a hankali a hankali kana gwada shi, za a zo a samu 50%. Daga ƙarshe ana iya samun 70%. Don duk wanda ɗan Najeriya zaka ba aiki maka kashi 30 a duniyar yanzu, wallahi tallahi in ka ci gaba da gwada shi, za a zo a samu kashi 80.
To masha Allah masu sauraro, mun ɗauko
Saboda haka mun so a ce wannan program din an ci gaba da gwada shi, an ci gaba da gwada shi ga mutanen da suka san noma, ga mutanen da suka san manoma na gaskiya, ga mutanen da suka san me ya kamata. To sai ga a hankali su kansu manoman masu kashe kuɗin, sai ka ga cewa a hankali a hankali su ma an juya musu ƙwaƙwalwa, sun dawo noman za su yi na gaskiya. To abin da muka rasa kenan a Najeriya.
To masha Allah masu sauraro, mun ɗauko shirin kuma mun nufo inda ya kamata mu datse shirin, wadda masu sauraro a shiri na gaba za ku tara kuma ku ji irin al'amuran da muke ɗauke da shi a cikin shirin na noma da kiwo. Kun kasance tare da ni Suleiman Umar Manu, wadda kuma da wato abokin tattaunawa na shi bako muka kasance da shi, Alhaji To muna godiya, Alhaji Abbas.
Abbas Umar na Bingi.